كلهم.
مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
دعا إلى الله فالمنتصر به مستمسكون بحبل غير منفصم.
مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
فاق النبيين في خلق وفي خلق ولم يدانوه في علم ولا كرم.
مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
وكلهم من رسول الله ملتمس غرفا من البحر أو رشفا من الديم.
مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
حق قدره ومقداره العظيم. أو شو محمد البوصيري Allah ya ƙara masa yadda yana mai ban shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce da ilallahi, shugaba sallallahu alaihi wasallama ya yi kira zuwa ga Allah. Da a shugaba sallallahu alaihi wasallama da a ya yi kira ilallahi zuwa ga Allah. Falmustamsikuna bihi, wato wanda suka yi riƙo da addininsa, da addinin Allah, inda har shugaba ya kira ga addinin Allah, wanda suka yi riƙo da addininsa ko suka yi riko da shugaba sallallahu alaihi wasallama, mustamsikuna bi habalin, suna riƙe da wata igiya gairu munfasimi, wadda take ba mai yankewa ba. Mustamsikuna, suna riƙe da wata igiya, bi hablin, da wata igiya gairu munfasimi, wanda ba mai yankewa ba. Nan hablun da ya ce igiya, ma'ana sababi kenan, wato abin da kake riko da shi zai sarar da kai zuwa ga muradinka. Ma'ana duk wanda ya riƙe musulunci, ya riƙe addini, ya riƙe lamarin shugaba sallallahu alaihi wasallama, ya kula da lamarin shugaba sallallahu alaihi wasallama, to wannan shi ya kama hanyar mai bullewa wadda take wato gairu munfasin, wadda ba mai yankewa ba. Shi ake cewa kun an ce fasamu, alfasamu alƙadau kenan, yawa yankewa kenan. Faƙan nabi'ina, shugaba sallallahu alaihi wasallama ya fifici annabawa, ma'ana ya yi daɗi a kansu. An sani Ubangiji tabaraka wa ta'ala shi ya ga mana a cikin Alƙur'ani yake cewa bismillahir rahmanir rahim, tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'din minhum man kallama Allah wa rafa'a ba'dahum darajati. Ma'aika, wa'annan ma'aika, Allah ya ce mun fifita shashin su akan shashi, daga cikin su akwai wanda Allah ya zance da su. Sai Allah ya ce wa rafa'a ba'dahum darajatin, ya daga shashin su kuma da darajoji. Malamai suka ce manzo Allah ake nufi ana, Allah ya daga shi kan annabawa da darajoji. Kaga daraja wadda darajoji wanda ba su da iyaka. Shi yasa can wani wajen shi yake ce mana, wato yake cewa yake wa kulluhum gurrun tsaratun ajillatun, su duk annabawa masu girma ne, duk annabawa masu daraja ne. Shi yasa yana daga cikin haɗari kakkai ƙasa da darajar wani annabi, duk masu daraja ne su annabawa. To amma wa maka ba ne Abdullahi, yawwa babu kaman dan Abdullahi inda dawafi gurin dukkanin kuma kowa da kowa. To shi yasa nan shi ya ce wa kulluhum, dukkaninsu shine kuwa baƙan nabi'ina, ya fifici annabawa fi halƙin, a cikin siffarsa. An fahimta? Fi halƙin ma'ana a cikin irin siffarsa, irin halittar da Allah ya yi masa. Shugaba ya fifici dukkanin annabawa. Dukkanin annabawa masu kamala ne, duk annabin Allah mai cikakken kamala ne, mai cikakken zati ne, mai kyawun siffa ne, amma babu kamar annabi. An fahimta? Shi yasa wato yadda Ibn Abbas yake faɗa, Yake cewa shi Annabi Yusuf rabin kyau aka bashi, amma ga baki ɗayan kyau sai aka tattare shi zuwa ga shugaba sallallahu alaihi wasallama. To don haka a cikin irin siffarsa da kyan zatinsa, shugaba sallallahu alaihi wasallama ya fifici annabawa ga baki ɗaya, balantana wasunsu. Sai daman wanda ba annabi ma ba a zancensa. In ana zancen fifikon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan halittar Allah ga baki ɗaya, ai ba a zancen, wato ba a zancen haka al'umma. Manzo Allah shi ya fi ƙarfin a daidaita shi da wani, ai ba a haɗa shi da wani alayhi salatu wassalam. Yawwa, wanda ya fifici annaba ma da irin girman su da irin kusancin su da Allah, to shine fi halqin kenan. Khalqu, ai an san halqu halitta ba, to a cikin siffarsa ya fifici annabawa wajen kyan kamala, wajen siffa mai kyau. Shi yasa za ga sahabbai, Allah ya ƙara musu yadda, zama suke suna karatu akan siffar manzon Allah, karantar da almajiran suke siffar manzon Allah. Kuma malamai magabata shi ma wannan sun ɗauke su daga cikin ibadarsu, daga cikin abubuwan da suke taƙarrubi zuwa ga Allah da shi, karantar da mutane siffar manzon Allah. Shi yasa wato in ka duba cikin Sahih Bukhari, har babi yayi, kawai babi yayi na ambatan siffar manzon Allah. Yadda yi babun alola, yi babun sallah, yi babun azumi, to haka yi wa babun siffar manzon Allah, siffar shugaba yi mata babi daban, dan ka san a kiyaye siffar sama wani ginshiki ne a cikin addini. Yadda yi kitabu siyami, kitabu salati, kitabun nikahi, kitabul hajji, a ciki yi babobi, yawa yi babu, to haka shi ma ya samu siffar shugaba yi mata babi, ya ce babu sifatin nabi sallallahu alaihi wasallama. Kuma haka tun magabata sun yi rubutu kawai akan faɗa siffar manzon Allah, kamar irin su Abu Isa, Imamu Turmuzi, kaga yi littafi yana nan Al-Shama'il, kawai yayi shi ne akan ya faɗi siffar shugaba sallallahu alaihi wasallama. An fahimta? Wa fi khulqin, haka nan a cikin ɗabi'a, shugaba sallallahu alaihi wasallama ya fifici annabawa, ya yi daɗi a kansu fi khulqin, a cikin ɗabi'a. Walam yudanuhu, ba su kusance shi ba fi ilimin, a cikin ilimi, irin abin da Allah ya tattare a zatin manzon Allah na ilimi, to annabawa ba su kusance shi ba da irin girman su, da irin kafaitarsu, da irin babu wanda zai iya siffanta irin girman da Allah ya wa da'ira ta nubuwa. To amma ba su kunci shugaba sallallahu alaihi wasallam fi ilimin, a cikin sha'anin ilimin sa ba, wala ƙarami ko karamci, irin karamcin da Allah ya masa da irin girman da Allah ya masa, to ba su kunci wannan ba. Shi yasa shugaba sallallahu alaihi wasallama shi fardun ne, shi kadai ne wanda yake bashi da na biyu. Yawwa, shi la sharika lahu ne a cikin siffofinsa, a cikin irin maratuba nasa da girmansa. Manzo Allah la sharika lahu, bashi da abokin tarayya, babu wanda za a daidaita shi da manzon Allah. Yawwa, an fahimta? Duk da kuma idan ka ambaci annabawa shi ka ambata, fa ayatuhum ayatuhu, haka Shehu ya faɗa, Maulana Mushrik, fa ayatuhum ayatuhu, mu'jizozin manzon Allah da ayoyin manzon Allah da lamarin, wato mu'jizozin annabawa da ayoyin annabawa da irin lamarin annabawa, duk na annabi ne, duk na annabi ne. An fahimta? Shine walam yudanuhu, ba su kusance shi ba, wato fi ilimin wala ƙarami, a cikin irin karamcinsa. In an ce karamu, siffofi na karamu, wato yanzu a ce wani karimi ne, to akwai siffofin da zai tattare sai ambace shi karimi. Daga ciki akwai kamar ilimin ma, shi ma karam, kunya, baiwa, tausayi, hilmu, adalci, kamewa da makamancinsu. Kulluhum, ya ce dukkaninsu, multamisun, masu nema ne, min rasulillahi, daga shugaba sallallahu alaihi wasallama. Wa kulluhum, dukkaninsu, multamisun, masu nema ne, ma'ana ɗalibu na kenan, Masu nema ne min rasulillahi daga shugaba sallallahu alaihi wasallama. Me suke nema? Garfan, wato suna neman kamfata, minal bahari daga teku, aura shafan ko kuma tsotso, minad diyami daga mamakon ruwa. Yawwa, in an ce diyamu wato daga addimatu ne. In an ce dimatu shine irin ruwan saman nan wanda yake kwaranya, babu tsawa a ciki, babu walƙiya a ciki, kawai ruwan ne yake sha, shine dimatu. An fahimta? To ma'ana nan shi ya kwatanta ilimin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da cewa wata irin teku ce da kuma wani irin mamakon ruwa ne wanda ba shi da gefe, ba wanda ya san shi sai Allah. Shi yasa cikin diwan da aka da Maulana Shehu Ibrahim yana siffata manzon Allah da albaharu. An fahimta? Ya wani irin teku ne, ma'ana ilimin sa teku ne wanda ba shi da iyaka. An fahimta? Yawa. To shi yasa ya ce garfan kamfata min albahari daga teku, aw rashfan ko kuma tsotso min diyami daga mamakon ruwa. Sallallahu alaihi wasallama. Alhamdulillah.